Assalamu alaikum masu sauraro.
Zaune ya same su, idanuwansu sun koɗe saboda azabar kuka da baƙin cikin rayuwa. Ni'ima na ganinsa ta yi saurin miƙewa, kana ta ce, "Uncle ɗin ya dawo ne?" Cike da tausayawa Muyiwa yake kallon su, ya sunkuyar da kai sannan ya ce, "Gashi can yana kiran ku a farfajiyar waje." Ya juya ya fita. Cikin sauri ta juya ta ga yayan nata wanda ya kasa aiwatar da komai saboda rashin tabbas na ko za su sami abin da suka zo nema. Ta yi masa nuni da hannu alamar su je. Suka fito jiki babu laka sam, jan ƙafa kawai suke yi, suka nufi inda Janar ke tsaye yana dakonsu. Gabansu sai faɗuwa yake yi har suka fara hango su. Tun kafin su ƙarasa inda yake tuni suka zube ƙasa saboda kwarjininsa a idanunsu da kuma nuna girmamawarsu gare shi. Kafin su ce komai tuni ya fara magana cikin ƙaraji yana nuna su da ɗan yatsa. "Ku dai ba za ku daina zuwa gidana ba ko? Wai ku don Allah mayu ne ban sani ba ne? Ni na ɗauka tun da na kori mahaifiyarku to kuma za ku rabu da ni. To ina tabbatar muku da cewa ina buƙatar hutu a gidana. Idan kuma ba haka ba to zan sanya sojoji su kulle min ku, sai lokacin da na ga dama zan sake ku." Ladi na tsaye a bakin ƙofa tana kallon abin da ke faruwa. Farin ciki ya cika ta. Farin ciki ya cika mata zuciya domin jin cewa burinta ya cika na korar waɗannan yara. Cikin kuka da shashsheƙa Ni'ima ke magana. "Don Allah don Annabi uncle, ka taimake mu ka ceci rayuwar mahaifiyarmu, domin a kullum abin daɗa gaba yake yi, kuma kai kaɗai ne wanda muke neman taimakonka don samun lafiyar mahaifiyarmu, domin tuni ƙarfinmu ya ƙare, komai namu ya ƙare, sai ƙarangwal ɗin gidan da muke ciki shi kaɗai ne ya rage mana." Ya katse ta ta hanyar daka mata tsawa ya ce, "Ke, ba na son iya yin banza, kun fi na sanin halin da take ciki ne? Ai na samu labarin garin yawon tsibbace-tsibbacenta ne ta samu wannan ciwon, don haka ni babu abin da zan ce mata ko kuma na yi mata, don haka ku fita daga idona tun da wuri, tun muna shaida juna ni da ku." Ya zara hannu a aljihu ya ƙirgo kuɗi ₦6,000 ya watsa musu sannan ya ce, "Gashi nan, ku tashi ku ɓace min da gani." Ya tsaki ya juya domin komawa ɗakinsa. Ladi ta rufa masa baya cike da murna da nishaɗi. Banda hawaye da majina babu abin da ke kai komo a fuskar Ni'ima. Dama shi kenan inda take ganin za su samu taimako don tallafawa mahaifiyarsu da kuma abin da za su ci komai rashin daɗinsa. Zancen karatu kuwa dama tuni sun haƙura da shi. Shi kuwa Usman da yake namiji ne kukan zuci kawai yake yi domin baya um ballantana um. Ta rarrafa cikin rashin kwarjini ta tsince kuɗin nan da ya watso musu domin ta san idan ta bar su ko kuɗin motar komawa gida ba su da su. Cikin ƙunar zuciya da ɓacin rai suka fito daga gidan, zuciyarsu cike da tunanin to yanzu ina suka dosa. Duka gwiwoyinsu a sanye suke kamar an bubbuge su da guduma. Har suka isa ƙofar gidan babu mai cewa kowa komai, ba su iya yi wa masu gadin salama ba, sai dai Usman ne ya yi ta maza ya ɗaga musu hannu. Sai da suka kai ƙarshen layin sannan suka dakata domin jin shawarar yadda za su yi. Cikin kuka Ni'ima ta ce, "Yanzu yaya Usman, ina muka dosa? Kaga dai yanzu magariba ta kusa, kuma gashi babu komai a cikinmu tun farau-farau da muka karya kumallo da shi da asubar fari daga gida. Gashi ina tunanin halin da Umma take ciki tun da baba kawai muka bari da ita. Ina tunanin idan dare yayi ko yaya za su yi, oho." Ta ƙarasa maganar cikin ƙunar rai, hawaye na kwaranya daga idanunta. Usman ya kalle ta suka yi ido huɗu, tausayinta ya kama shi. Shi kuma ya tausaya wa kansa saboda wannan hali na ƙuncin rayuwa da suke ciki. Shin wai yaya za su yi ne a rayuwarsu? Ina za su je su sami sauƙin baƙin cikin da ke tattare da su? Suna cikin wannan halin ne na zuzzurfan tunani da taraddadin yadda za su yi. Sai suka ji ana yi musu magana. Cikin gwaranci gaba ɗayansu suka ɗago kai domin su ga kowane ne. Ga mamakinsu, Muyiwa ne tsaye yake musu magana, alamar tausayi bayyana a fuskarsa. Ya ci gaba da magana, "Ku yi haƙuri kan abin da ya faru kun ji? Halin oga sai haƙuri. Na ga kuna tsaye ba ku tafi ba, na ɗauka tasha za ku ku shiga mota." Ya ƙarasa maganar yana sauraron amsarsu. Usman ne ya amsa masa da cewa, "Gaskiya ba mu son tafiyar dare ne domin mahaifiyarmu ba ta so.
Shine muke tunanin inda za mu samu ko shago ne mu kwana da safe mu wuce. Dama mun zo ne da niyyar mu kwana da safe mu wuce. Muyiwa ya girgiza kai, alamar tausayi ya bayyana sosai a fuskarsa ya ce, "To idan har za ku iya kwana a barikinmu sai na kai ku can kwana da safe ku wuce." Suka amsa gaba ɗaya cikin ɗoki da zumuɗin sun samu makwanci. A ɗaya ɓangaren kuma suna jimamin irin halin da mahaifiyarsu take ciki wanda suka bar ta hannun ƙaninsu. Gaba ɗaya suka ɗunguma zuwa Yakubu Gowon Barracks, Block 4, Flat 37, nan ne gidan da Muyiwa yake. Don haka sai an hau bene hawa na ƙarshe, amma da yake suna zumuɗin sun samu kwanci, sam ba su ji wahalar hawa benen ba. Tun a hanya suka fara haɗuwa da kuratan sojojin 'yan barikinsu wanda suka fara nuna maitarsu a fili ganin kyakkyawa Ni'ima. Yarinya mai jini a jika, amma da yake suna tsoron Muyiwa kuma ba su ga fuska a tare da shi ba, sai kowa ya shiga taitayinsa. Suka dinga wucewa suna nufar hanyar mashayarsu da ke a bayan garin nasu. A hankali suka isa gidan nasa, ya buɗe ƙofa suka shiga. Falo suka tarar, daga gefe kuma ɗakunan bacci guda biyu ne, ciki kuma baranda da kicin, sai banɗaki shi kuma da ka shigo ƙofar shigowa yake. Babu kowa a gidan kasancewar matarsa 'yar ƙabilar Ibo ce ta je ganin gida. Ya nuna wa Usman ɗakin da za su kwanta domin shi zai yi aikin kwana ne a gidan oga. Don haka ya nuna musu masaukinsu da kuma sauran guraren amfani na gidan ko da za su buƙaci wani abu. A gajiye suka ƙarasa ɗakin baccin suka zauna domin hutawa, kasancewar jikinsu fal yake da gajiya. Dama Allah Allah suke su samu gurin hutawa, sai kuma me? Yunwa ita ma ta ce salamu alaikum, domin ruwan farau-farau na safe ke cikinsu, ga shi kuma ba su san inda za su sami abincin saidawa ba. Usman ne ya ce da Ni'ima, "Ni fa yunwan nan ba za ta bar ni na yi bacci ba, domin wallahi cikina kamar ban taɓa cin abinci ba haka nake jinsa." Ni'ima ta amsa a kasalance, "To yanzu yaya za mu yi da wannan yunwar? Don wallahi ni ma baka ji yadda nake ji ba, har jiri nake ji. Ko mu tambayi Muyiwa ne?" "To bari ya shigo, gaskiya mu tambaye shi inda za mu ci abinci, don gaskiya zama hakan akwai haɗari." Suka rufe bakinsu, Muyiwa ya leƙo ɗakin yana faɗin, "Idan kun huta ga abinci nan a falo ku zo ku ci, sai dai ku yi haƙuri abincin namu babu wani ɗanɗano mai daɗi fa." Farin ciki da mamaki ya cika zuciyarsa wanda alamun hakan ya bayyana a fuskokinsu tare da nuna gamsuwa da karamawar da wannan mutumin ya yi musu a matsayinsa na Kirista kuma ba dangin iya balle na baba. A ɗaya ɓangaren kuma suna tuna irin wulaƙancin da shaƙiƙinsu uba a gare su ya yi musu. Don haka sai suka gode wa Allah da ya kawo musu ɗauki daga gare shi da wannan bawa nasa da ya taimaka musu duk da kasancewar ba addininsu ɗaya ba. Cikin fara'a da zagwaɗi Usman ya taso, Ni'ima ma ta take masa baya yana faɗin, "Kai Muyiwa baka gajiya, duk da wannan taimakon da kai mana na ban mu sauƙi har kuma sai ka ba mu abin da za mu ci. Muna shirin mu tambayi inda ake siyarwa mu je mu siyo mu ci ne ma." Ya ɗaga musu hannu, "A kada ku damu, babu komai, ai mamanku mutumiyar kirki ce, ina jin tausayinta sosai, ba komai." Ya maganar cikin irin siga tasu ta mai da jinsin mace namiji. Tuwon shinkafa ne, miyar ɗanyar kuɓewa da kifi, gefe kuma ruwan sha ne a ajiye da lemu. Suka zauna suka fara cin tuwon nan. Abinka da masu yunwa a ciki. Nan suka dinga zura loma sai da suka cinye tuwon nan tas duk yawansa. Kana suka ɗora da lemo da ruwa. Sai da suka ƙoshi suka yi ƙat sannan suka tashi. Shi ma Muyiwa sai da ya tabbatar sun ƙoshi sannan ya yi musu sallama ya nufi gidan oga yin aikin kwana. Su kuwa suka sanya sakata a gidan suka nemi makwancinsu. Abinka da gajiyayyu tuni bacci ya kwashe su ko motsawa ba su yi ba saboda tsabar sun yi likis. Sai da asuba suka tashi don su sauke farali kan su kuma hau shirin tafiya. Bayan sun gaisa Ni'ima ta ce, "Yaya Usman, hankalina ya tafi gida wallahi, ina tunanin irin kwanan da babu suka yi da Umma su kaɗai a gida shine abin da ya fi komai damuna." "Kamar kin shiga zuciyata Ni'ima, da a ce akwai abin hawan da zai mai da mu gida cikin minti 30 daga nan da mun hau mun koma don mu ga halin da suke ciki. Ga zuwan ma bai yi mana amfani ba, gara ma a ce ba mu zo ba." Babu komai yaya, Allah shine mai komai, shine kuma gatan bawansa. Mun miƙa al'amarinmu gare shi, shi zai share mana hawaye, amma insha Allahu ba za mu ƙara zuwa wannan garin ba.
Ko da ko ciwo da talauci zai kashe mu da wannan wulaƙancin da aka yi mana. Kamar bugun ƙofa nake ji, Ni'ima. Usman ya ce yana ƙara kasa kunne don tabbatarwa. Ko mu yi wani ya dawo? Duba ka gani idan shi ne, ai mun huta, ka ga ba sai mun ɓata lokacin jira ba, kawai sai tafiya. Kafin ya ƙarasa ƙofar an yi bugu na biyu, don haka cikin sauri ya ƙarasa yana tambayar ko wane ne.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.